Shi wannan aka fi sani wata kan da zamu iya ce muku jarumin mawaƙi ɗaya tilo wannan yake taka rawar gani a faɗin Najeriya. Da farko ka kasance ko kuma abocin bibiyar channel ɗin mai albarka. Yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da suke bamu gudunmawa sosai a ɓangaren fitar da waƙoƙi iri daban-daban da suke. To ina ƙara ma godiya musamman wajen ziyartar mu da kai a cikin channel ɗin mai albarka. Yanzu so da karan namu kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like. Domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan fitacce channel ɗin wacce take kawo muku fitattun aika akan fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani a faɗin Najeriya. Ina fata daga kasance mu a kowane lokaci a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Kanawan Dabo Hausa TV, domin ta ne za ka ringa samun ingantaccen ayyukan mu iri daban-daban wanda da zarar mun yi kuma da zarar mun fitar da zarar mun ɗora shi kai tsaye za ka ringa samun. Ina tabbata da cewa ka saurari wannan fitacce waƙa, waƙa ce wacce za ka je ta kalli daɗin ta kuma kai ba da ta ma kai musu comment ne na fatan za ka ci gaba da mana sharing ɗin bidiyon musamman zuwa group ɗinka na WhatsApp, domin haka ne ya tabbatar mana da cewa kana bibiyar channel kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan shafi wannan fitaccen waƙi wannan yake taka rawar gani a faɗin Najeriya. To muna ƙara muku godiya wajen sharing da liking da commenting da kuke a kowane lokaci. Hakan na ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron dukkan wasu basu aika wanda ke ƙoƙari wajen ganin taka muku. Kun ji su, kun ji daɗin su kuma kun yaba da su, amma ku yi musu comment na jin daɗi. To muna ƙara muku godiya, ku ci gaba da kasancewa da wannan fitaccen channel ɗin wacce a kowane lokaci take ƙoƙari wajen ganin ta nishaɗantar da ku da dukkan wasu fitattun aika. Take kawo muku fitattun aika akan fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani a faɗin Najeriya. Za mu iya ce
Duba da yanayin inda mawaƙan suke fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu ratsa, na tabbatar cewa masoyansu suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka. Da ba za mu sama kowace waƙa kowanne fasi a cikin wa'annan jarumai, kuma idan ka ji ta ka tantance gwaninka a ƙasan comment wata kan kai mana comment da ra'ayinka a ƙasan wannan comment wata kai. Don waye da wannan shine farkon zartar ka wannan channel ɗin, muna roƙon ka da abu mana ka danna mana alamar da subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin ta hakan ne zaka ringa samun ingantaccen ayyukan iri daban-daban da zaran mun yi kuma da zaran mun dora a cikin channel ɗin. Ka mana comment da gwaninka wanda ya burge ka fagen waƙoƙi da yake fitowa. Na tabbata da cewa masoyansu za su zo su yi mana comment ɗin da ra'ayin nasu a ƙasan wannan bidiyo. Na tabbata da cewa za ka so ma kai sharing ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗin naka na WhatsApp da na Facebook bayan ka saurari waƙar kowanne basi mawaƙi a cikin wannan hazikai basi wannan sun kaɗaɗe suna fafata waƙoƙi, musamman waƙoƙi wani aka fi sani wata kanana. Na tabbata da cewa za ma ka so kai sharing ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗin naka na WhatsApp da na Facebook, domin ko in ka saurari waƙoƙin su tabbas za ka tabbatar da cewa sai yi matuƙar ƙoƙari musamman a wannan shekara ta 2020. Bayan mun samu waƙa ɗin wa kai mana comment da ra'ayinka a bisa wannan waƙa da muka samu a cikin wannan channel, kuma kai mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook. Ba tare da mun ja bidiyon ba, bara mu samu waƙa wata kan abu. To haka zalika dan idan wannan shine farkon ziyartar ka, kadan alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Haka zalika za mu yi fagen haziki fasi wannan aka fi sani.
Ni zubin ma ni sai na ji kamar na daina, sai kuma in ji sai da shi ne zan iya kai saƙona. So da yake yi yadda muke masu gani sun